Suke zuwa suna cin abincin da yara na suke ci, suna kwana inda yara na suke kwana. To kaga soyayya na ga marayu abu ne na daban. To saboda haka suka buƙaci, to tunda ko har na yi musu wanga taimako, suna so don Allah a haɗa auren nan wuri ɗaya don in zo in samu auren nan albarka. Na kuma yadda musu da in Allah ya yarda zan zo don in samu auren nan albarka. Amma tun da yanzu wannan abin ya zama abun tsegumi nan da can, aure dai ba za a fasa ba, amma in je in halarci aure wannan ba zan yi ba, saboda duba da takardun da ita minista ta aiko da shi na za a kai ni ƙara kotu, ko an kai ni ƙara kotu, an kai ni ƙara wajen wani Inspector General of Police, duk wannan bai dame ni ba. Don haka na riga na ba da taimako, yanzu ya rage masu ƙungiyoyin addini da sarakunan mu da suka buƙaci wannan taimakon ta ƙarƙashina na taimaka musu. In suka dama su yi aure, in sun ga dama ga su, ni dai taimakon da na bayar, na bayar don Allah, kuma Allah ya biya ni.
Kamar yara nawa ne kuke sa ran za a aure?
Yara 100 ne marayu ba, mafi yawansu duk sun rasa iyayensu, wasu su kuma iyayensu ba su da ƙarfi. An kuma nemi taimako na, na taimaka. Amma ita kwamishinan mata na Najeriya, ita ministan mata na Najeriya ta ga rashin dacewa haka na.
Na mutu, akwai wani tallafi da su wannan community suka taɓa samu daga ita federal government akan wannan matsala?
Eh, to wannan sai ku je ku tambayi ita ministan mata, saboda a lokacin da na ɗauki yara sama da 200 na kawo su Kwantagora, mafi akasarinsu duka marayu ne. Ni na kama musu gida, na zaunar da su, na horar da su kan karatun kwamfuta, kuɗaɗe masu yawa. Yanzu ga suka kuma ci JAMB ɗin nan, ni ne kan gaba wajen neman musu admission, ni zan biya musu kuɗin makarantar, duk makarantar da suka samu na university har su gama. Ina ita wannan ministan take? A lokacin da nake zaga ina kiran malaman addini, ina kiran sarakuna akan kada ku yadda don Allah wanda yan bindiga daɗi suka tozarta su walakanta, ku sa su a cikin gidajenku, ni zan ɗauki nauyin baku kuɗaɗe kuna kula da su a cikin gidajenku, kada ku bari su koma makaranta ko wani abu. Ina ita wannan ministan take? Yara sama da 300 yanzu ga da ni ne ke ɗaukan nauyin kuɗin makarantarsu a jami'o'i da kwalejin kimiyya. Ina ita ministan nan take? Bala'in da ƙasanmu suka shiga shekara sama da 8 ana kashin su, ana walakantar da mu, ina ita ministan take? To amma duk da haka muna godiya ga shugaban ƙasa da gwamna, saboda dalilin wannan gwamnati, tsakani da Allah, mun samu sauƙi, mutanenmu sun koma gona, an samu kwanciyar hankali da natsuwa, sai ya sa mu harkan aure ma ya taso.
Daga ƙarshe, Speaker, kai lauya ne masanin shari'a, daga cikin dalilan da ita ministan nan ta bayar, ka gamsu koko yana cikin kundin tsarin mulkin Najeriya?
A to kuma ai wannan sai mu haɗu a kotu. A wannan sai mu haɗu a kotu ai. Ai za ta san da wanda take yi. Sai mu haɗu a kotu wannan.
Allah taimaka.
To kun ji a taro na manema labaru kenan da aka yi a wannan ofishi na kakakin majalisar dokokin jihar Neja, Nuruddin Isiyaku Dazane ke muku.